Malaman usul na yawan wadda wannan. In aka umarce ka da wani abu, to kishiyan shi karka yi kenan. In aka ce maka karka yi, to kishiyan abin an ce ka yi kenan. Tunda an ce ku kyautata ma iyaye, to kenan an ce kada ku saba ma iyaye, shine abin da ake nufi. Kar ku saba ma iyaye shine ma'anin ku kyautata ma iyaye. Wal amru bi shay nahyun an diddihi. Sai ce walil ihsani diddani, shi kuma kyautata wannan kishiyoyin shi biyu ne. Kun ga yadda Sa'ad yake mana dalla dalla mu gane. Kishiyoyin kyautatawa abu biyu ne kenan. Duka biyun nan da zamu ji an hana mu mai iyaye su. Na farko al'isa'a, munanawa. An hana mu munana mai iyaye. Can aya ta ce wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, karka ce musu tar, karkai musu tsawa. Da haka wannan munanawa ne shi. Kar kuma in sun umarce ka ka saba. Sai dai kullum wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Addu'a kullum da kyautatawa, jiyar da su daɗi. Ka sani lokacin da kake ƙarami komai na jiyar da kai daɗi suna yi. Ala ayyi halin, iyaye dole ne ka kyautata musu, dole dole ne ka kyautata musu, kada ka munana musu ko ta yaya. Shine abin da mala yake cewa. Sai yake cewa kuma wa hadha muharram, wannan abu ne da aka haramta mana shi, rashin kyautata musu din ko munana musu. Lakin la yajibu an yalhaq bil awwal, sai dai shi rashin wannan din bai kaiwa kamar na farko, wato kyautatawa ga kin baka kyautata musu ba bai yi daidai da ka saba musu ba. In ka saba musu yafi tsanani. Shi wannan baka kyautata musu ba ne, baka sai musu lemu ka kai musu ba, baka je ka gaishe su ba, kwana da kwanaki suna neman ka ko ma ba su neman ka, amma ka san kyautata shi ne ka je ka gaishe su, baka je ba. To shi wannan laifi ne, amma bai kai na ka saba musu ba, ka munana musu kai tsaye. Duka laifuffuka ne biyu, amma ɗaya ya fi ɗaya nauyi. Shi ne abin da yake gaya mana. Waka za yi ƙalu fi silatul aqarib wal yatama. Yanzu an fita daga kyautata ma iyaye, an dawo kuma kyautata ma wato 'yan uwa, dangi, da kuma yatama, marayu waɗanda ba su da uba, marayu waɗanda ba su da uba. To sadar da zumunta kullum ana gaya mana muhimmancin shi kullum. Tun farkon musulunci a Makka ya zo da maganar sadar da zumunta. Ko da Annabi sallama ya je da wasiƙan shi, ya aika wasiƙan shi ga sarki Herakl, sarkin Rum, ya tambaya ya ce waye mafi kusa da shi a nasaba? Abu Sufyan ne. Aka ce zo kusa, ku saura na baya zan tambaye shi kuna yana amsa min, in yi min ƙarya ku ƙaryata shi. Cikin tambayoyin da ya yi, me yake ce muku? Abu Sufyan ya ce yana cewa mu sadar da zumunta. Tun a farkon musulunci Annabi sassan yana cewa sadar da zumunta. Saboda waɗannan na daga cikin usulai, kamar da malam ya faɗi tun farko, su ma a addininsu sun faɗa cewa haka annabin Allah Isa ke musu wannan wa'azi, cewa ai haka annabawa suke in sun zo suna faɗin waɗannan maganganu a farko, sadar da zumunta. In haka dukkanin da'awa ma ta ƙwarai da za ta jaddada addini ba za ta mance da wannan gaban ba. Tare da za su saba, mutanen Makka sun saba ma Annabi sallama, sun mance zumuntan, sun kore shi, sun halatta jinin shi. Amma duk da haka shi bai musu abin da suka yi mai ba. Misali, lokacin da wata baiwa Allah ta taho cikin kafaran Makka mushrikai, ta zo Madina ziyartar yarta, yarta ce ba zan buɗe miki gida ba, uwarta ce ita ta haife ta, ba za ki shiga gidan nawa ba, ba zan karɓi kyautan ba. Sai da ta je ta tambayi Annabi sallama, Annabi sallallahu ya ce a'a, buɗe mata, shigar da ita gidanki kuma ki kyautata mata, ki karɓi kyautanta. Kenan uwa ko da babbancin addini ya zo, shi wajabcin kyautatawa bai faɗi ba, tunda akwai abubuwa ne da yawa a haɗe, kowanne ya ajiye shi a gidan shi. Kyautatawa a matsayinki na uwa ko a matsayinka na uba yana nan, duk babbancin addinin mu bai ka da shi, bai cire shi, yana nan za mu kyautata maka. Shi wannan alaƙar na nan. Amma alaƙa kuma ta addini muna ƙinka, In ma ta kama yaƙi ne, kun zo za ku kashe musulmi da musulunci, mu kuma muka tashi za mu kare musulmi da musulunci, zan iya kashe ka kenan da hannuna ma. Ɗa zai iya kashe uban shi da hannun shi saboda ƙarfin imani a nan babin. Nan ba a wurin kyautatawa ba ne, a wurin yaƙi ne. Amma a wurin zaman gida, la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa akhrajukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Su a nan Allah bai hana mu kyautata ma kafirai ba, ko ba jini, ko ba jini a tsakaninmu na yan uwantaka, mu kyautata musu. Allah yana son masu kyautata, amma da sharaɗin ba sa yaƙan mu a addini, ba ana tsakiyan faɗa ba ne suna adawa da mu, a'a, ana zaman lafiya. To don za mu kyautata musu. An umarce mu da wannan don mu nuna musu kyawun addininmu. Addininmu na da yalwa. Don haka yana da kyau mu rabe wannan. Uba ko da babbancin addini ne za a kyautata mai, saboda me? Haka nan farkon musulunci ya zo da kyautata ma iyaye, babu abin nan. To haka na silatul aqarib, sadar da zumunta ga na kusa, da kuma yatama da su waɗanda suke marayu, wal masakin da miskinai, duka waɗannan aikin su ma kamar na farko. Wa tafasilul ihsan la tanhasir bil ad. Wato a ce ga iyakan sadar da zumunta da kyautata musu ba ma iya faɗin shi a nan. In ka haɗu da su, ka yi musu far'a, ku gaisa. In wani abun ɓacin rai ya same su, ka je ka musu jaje. In wani abun farin ciki ya same su, ka je ka taya su farin ciki. In koma menene dai, ka nuna kana tare da su. Don haka ba za mu iya mai iyaka ba. Don haka yana da kyau ɗaliban ilimi su ja gaba a wannan, domin namu ne ba nasu ba ne. Amma sau da yawa ana kokawa ɗalibin ilimin ya fahimci addini sai ya ja jiki daga 'yan uwa, ba shi ba su. Akwai inda ba shi ba su, a inda suke sabo ko suke kiran shi ga sabo, nan ba shi ba su kam. Amma inda yake na mu'amalan yau da kullum, wannan a ci gaba da mu'amala. Wani bawan Allah ya turo min wata tambaya cewa su a yankinsu ko a ƙasarsu yadda ake suna ko ake yin aure, ya siffanta yadda ake yi. Don haka su ɗaliban ilimi sun riga sun sa doka, matayensu ko su ba su ba waɗannan wurare. Su kuma iyaye suna gani waɗannan wuraren ne kaɗai wurin sadar da zumunta. Mu ma nan a ƙasanmu muna da kwatankwacin haka mu ma, amma yanzu abubuwa suna kyau, alhamdulillah suna kyau. Wa'azi da sauransu ya sa an rage abubuwa da yawa. Don haka ya za su yi su wurin sadar da zumunta? Kaga abu mafi sauƙi, ba sai mun ta dalla-dalla ba. Duk abin da Allah ya umarni da shi yana na asalin shi, ba a saɓo kafin a kai gare shi. Yana na a yadda yake, ka yi shi babu sabo. A'a, sai ka kawo matanka ta zo ta zauna cikin maza, kowanne sun zo sun gaisa, an ga juna. Ya za a yi kazawa ne ya aure ba musamman matan shi ba? Wannan waje ne, bai cikin maudu'inmu. Zai yi mutum ya aure baka san matan shi ba mana, sai in kai muharrami ne. In kai muharrami ne gare ta za ka sani, amma kai ba muharrami ba ne, ajinabi ne, kai ma ɗin zai yi aure tsakaninku. To me na fa'idan saninta? In ka santa sai mene ya faru? Sukan ce saboda kar mu haɗu a waje ba mu san juna ba, abin kunya. To ai dama bai kamata mumini cikin abin kunya yake ba. Ko ya san mutum ko bai san mutum ba, yana tsare mutuncin shi. Baka santa ba, ita ma bata san ka ba, to amma ba ku cikin hududin waɗanda Allah ya sa ibada ne sanin juna ɗin, ballantana har ya zamo laifi. Amma ka san mijinta dai ko? To fa ni'ima, ya wadatar, shine ƙofa tsakaninka da ita. Amma ba a cewa dole sai ka zo da matanka mun santa, ta zo ta zauna nan wurin, ta buɗe fuska mun ganta, bai yiwuwa. Baya daga cikin koyarwar musulunci wannan. Abin da yake sadar da zumunta da addini ya sani, to a tsaya a nan. Amma wanda addini bai koyar ba, kar mu shigo da shi. Da haka rayuwar mu za ta yi kyau. Amma a ce a mu zumunci, kar ka kawo addini, mun san zumunci, tsofaffi sun koya mana, a haka za mu yi.
Wa da ƙani matansu na gidan, amma ƙanin matan wa ɗin, shi ƙanin ya zama da ita kawai abokiyar wasa. An ce wasan ƙanin miji, sunan irin wasan kenan, wasan ƙanin miji. Kun ga wannan wasan fushin Allah yake jawowa. Allah ya yi Allah wadai da wannan wasan, ya yi tur da shi, baya son shi. To yaya za ka aje addini domin al'ada? Wannan ka kuskure. Mu ba mu san sadar da zumunta ba sai don addini. Addini ne a gaba, ba dokan al'ada ba ne a gaba. Don haka addini ya gaya mana yadda ake sadar da zumunta, sai mu tsaya. Malam dai ya ce ba ma iya musu iyaka mu ce ga sadar da zumunta. Don haka hanya mafi sauƙin ganewa, duk abin da shari'a ta halatta na sadar da zumunta, ko al'ada ma ta tabbatar amma bai saba dokar shari'a ba, sadar da zumunta ne. Amma in ya saba dokar shari'a ɗaya, ya fita daga lissafi. Shari'a tana da ƙarfi. Ba yadda za a yi ka zo duniya don bautan Allah kuma ka je ka ɗore kana ta saɓan Allah, ba zai yiwu ba. Ba ka da wannan lokacin. Ko a ce da wa da ƙannuwa ko ya da ƙani, ‘ya'yansu su zamo abokan wasa, kuma da aure tsakanin ‘ya'yan, amma a ce abokan wasa ne, ba a fushi, ai ta kokawa, ai balagaggun mutane. Tana shigowa gida ta je ta kama gemunka ta ja. Wannan wasa ne, wannan haramun ne, an haramta shi. In an ce auzu billahi bai kamata ba, wannan a zo a zauna jikinka, to wannan menene? Maguzanci ne ai. Wannan ai maguzanci ne. Dan in ba daga maguza ba, to daga ina aka samu wannan abu? In dai daga musulmi ne, wannan baya ba daidai ba ne ai. Sam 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 sam. Akwai iyaka, akwai iyaka, kuma dole mu yadda akwai iyakan. Shi ma addini ne, yadda akwai iyakan ma addini ne kuma imani ne. Amma kuna balagaggu maza da mata, kuna cakuɗewa da sunan kakanku ɗaya, tunda kakanmu ɗaya to mu duk 'yan uwa ne, eh, 'yan uwa ne. Amma shari'a ta koyar da yadda za ku sadar da zumuntan juna. Ita ta yi aure tana da miji, kai ma kai aure kana da mata, masha Allah. Da ita da matanka su ci gaba, kai kuma kai da ita ba za ku keɓe ba, amma da tare da iyalinka ko tare da nata iyalin, to shine za ku iya sama ku yi magana. Amma kai da ita ku biyu, addini ya ce ba zai yiwu ba. Kuma addini mun ba shi ƙarfi a zuciyarmu cewa ya isa ya hana al'ada faruwa. Shikenan sai mu haƙura. E, kakanmu ɗaya, amma ba zai yi mu biyu a mota muna tafiya ba. Aka sauke ta a nan wurin kawai ta shiga mota, ba zai yiwu ba, sai dai na uku na ciki. Don ba muharramanka ba ce, kai ma ba muharraminta ba ne. Ba zai yiwu ba ko biyu a mota ko biyu a ɗaki, ba zai yiwu ba. Ita na da mijinta ko kai ma kana da matanka, duk da haka ba zai yiwu ba. To yana da kyau mu tsara waɗannan dokoki, mu san su, sai ga an gyara mujtama'an mu ta yi tsafta. Larabawa su sun daɗe da wannan, su tuni sun rabe. Mu ne an Afirka ba mu rabe ba gaskiya, a cakuɗa miki. Amma su Larabawa sun rabe wannan. A dai gwargwadon sani na da irin zaman da na yi da su, ba ma yiwuwa ko magana ba sa iya yi da juna. Wai a hanya an haɗu, a wannan kakanmu ɗaya, tsaya a gaisa, la, aibi ne babba, aibi ne gare ta, aibi ne gare shi. Sai a gaban iyayensu. Kuma haga yayi daidai da musulunci. A gaban iyayensu wannan, eh, wannan an san wannan, wannan an san wannan, za a iya gaisawa. Amma haka kawai a titi ku tsaya ku yi ta wani kuskus, la ya juzu shar'an, domin akwai aure a tsakaninku ai. Wanda babu aure a tsakaninku, kamar wanda an shayar da ku daga uwa ɗaya, ba laifi, wannan yar uwarka ce, ba za ku taɓa auren juna ba har abada, wannan an sani. Ko wanda kuke uwa ɗaya ko wanda kuke uba ɗaya, babu laifi. Ko kuma ya zamo uwarka da ta haife ka, ko ita ubanta da ya haife ta, ko kuma ya zamo matar ubanka, matan ubanka wanda ubanka ya aura, ko uwarka na da rai ko ba ta da rai, amma dai ubanka ya aure ta, ko kuma cikin gwaggwanninka, ‘yan uwan uba kenan, wanda suke uba.